Ka cire girman kai, ka cire jiji da kai, ka cire takama, ka cire fankama, ka daina rena zunubi, kuma ka daina takama da lada. Allah sai iyafa zunubi mai yawa in ya ga dama, kuma sai kama ka da ɗan kaɗan. Kuma Allah sai karɓi ibada ɗan kaɗan, kuma sai ki karɓar mai yawa. In ka san shi ka huta. Shi abin da baya so takama da nuna isa. Kada ka yi saɓo ka fidda rai, kada ka yi ibada ka yi takama. Da haka abin da ake so, Ibnu Qayyim ya dunkule mana shi cikin abu biyu. Duk karatunka nan zaka je ka zagayo, shine kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Alaƙarka da Allah ana so ka gina ta akan kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Menene kamalul hubbi? Ka so Allah so na ƙarshe. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sanda kake wa Allah ya zama na ƙoli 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 ƙolin ƙoli. Sannan kuma wa dhul, ka nuna kai ba kowa ba ne. Ka nuna kai akewa ba kai kake yi ba. Kai ake baka ba kai kake bawa ba. Abinda ake maka ka dinga ganin girmansa, abinda kake kuma ka dinga ganin bai isa ba. Idan kai ibada, kai ibada, kai ibada, kai ibada, ka gaji, ka ce Allah fa ban yi komai ba, kawai ka dai min afuwa. Daga ci kai, ai fa na bauta Allah, kai ai ni ɗin nan ba dama wajen bauta Allah. Sai Allah ya rushe ibadar. Allah zaka wa takama kai wani ibada, ibada ka me za ta yi? Dama kai za ta amfana. In dukkan mu muka zama mutanen kirki ba za mu ƙara Allah komai ba. In dukkan muka zama mutanen banza ba za mu cutar da Allah da komai ba. To kaga ashe kanmu muke wa. Abinda Allah yake so kamalu zul, ka kankan da kanka, kankan da kanka. Kullun ka dinga ganin mai girma ake maka, kai kuma wanda kake bai isa ba.